ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 124 a karatunmu na Sharhul Aqida Tahawiyya. Yau 28 ga watan Al-Muharram, bayan shekarar ta 47 bacin 401, yau 23 ga watan 7, watan Julai, shekara 2025. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 274 a littafi irin nawa, 274 daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe. Ɗaya littafin kuma shafi na 290, 290 min al-yamin, daga ɓangaren dama, alfaqratu thaniya, sakin layi na biyu, min alwasat, daga tsakiya. Har yanzu muna cikin bayani game da bambanci game da al-islam wal iman, bambanci tsakanin musulunci da imani. Mutane da yawa suna ɗaukar cewa dukkan musulmi wato mumini ne, ko kuma kalma ɗaya ce. To malam ya sha bayani mai yawa, yau ma zai ɗora mana bayani wanda za mu iya gamsuwa cewa lallai akwai musulmi, akwai mumini, amma duk wanda yake mumini ne musulmi ne. To da ƙofar shiga ita ce musulunci. To idan mutum Allah ya bashi dama, ya masa luɗufi, ya masa rahama, ya yi upgrading ɗin imaninsa, musuluncin, sai samu imani. To haka daga imani, in Allah ya ba mutum luɗufi da rahama, ya yi upgrade ɗin imaninsa, sai samu ihsani, shine goodness, shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kuma nan ya mana bayani cewa musulunci ayyuka ne na zahiri da ake gani. Mutum ya furta kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai mu ce ka shigo musulunci. To sai me? Sai sallah. Sai mutum ya alwala, aiki ne na fili. Ya zo ya sallah, aiki ne na fili. In ya samu kuɗi, yana da kuɗin zakka, ya bayar, aiki ne na fili. Watan azumin Ramadan ya zo, ya azumi tare da mu, aiki ne na fili. Ya samu lafiya da ilimi da guzuri, ya tafi aikin haji, aiki ne na fili. Wannan shine musulunci. To idan mutum ya fafata a ciki, in lafazin ya dace amfani da shi, ya jajirce wajen tabbatar da musuluncinsa, to Allah sai ba shi damar da zai tsallake daga musulunci shiga imani. Imani kuma yana da rukunai guda huɗu: imani da Allah da mala'ikunsa da manzanni da littattafai, ran tashin alkiyama, da imani da kaddara khairihi wa sharri, mai kyau ko mara. Shi kuma imani aiki ne na ina? Na zuciya, ba wani sani sai Allah. Yadda mutum zai munajati da Allah, zai sirri da Ubangiji, yadda mutum zai kukan zuci, ya zubar da hawaye, ba wanda ke ganin sa, yadda mutum zai samu takawa ta lulluɓe shi, ta kankene shi, yadda zai ga haram ba zai taba ba, zai ga haram mutane ba sa ganin sai Allah, ya kauce masa, wannan imani. To shi ma imanin nasa, idan Allah ba shi daɗifi, ya yi upgrade na imanin, ya ci gaba next level, in lafazin ya dace a faɗa, sai shiga cikin ihsan. Shine mutum ya bauta wa Allah kuma yana ganin Allah. Ka ga mutum na sallah, malam, daga sallar ka san sallar nan akwai tsoron Allah a ciki. Asalin ce fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mutum ya sa a ransa in baya ganin Allah nan kuma da ba zai ga Allah a duniya ba, to san cewa Allah yana ganin sa. To wannan marhala ita ce marhala ta wilaya, wali. Allah ka sa mana cin waliyan. Kuma waliyin nan ba a san sa a kasuwa ko a makaranta. Alaƙa ka da Ubangiji Allah ke baka wilaya. Shi kuma waliyi baya so ma a san shi waliyi ne, saboda baya talla, baya da advertisement akan ta. Allah ka sa mu dace. Malam ya ce wa yashhadu lil farqi bayna al-islam wal iman. Kaucin abin da zai shaida game da lallai akwai bambanci tsakanin musulunci da imani, qauluhu ta'ala, faɗin tabaraka wa ta'ala, qalat al-a'rabu amanna. Arab su ne larabawan ƙauye wanda ba suka shigo birni ba. Ko yanzu za ga wanda baya shigowa birni sai bayan wata ko a shekara sau ɗaya zai shigo birni, za ga in ya zo ya dabarbarci ko ya ɓata ma a wani layin, ko irin traffic light da ake da wasu abubuwa na zamani ya kasa ganewa, ko da ake sa kati a cikin POS bai san yadda ake ba, saboda baya shigowa birni. To haka ma larabawan ƙauye ba san yadda musulunci yake ba.
Ba su da ilimi sosai na addinin Allah. To sai wannan Larabawan kawai suka ce amanna, ai mu mu'mine ne. Sai Allah ce ka ce musu ya Rasulullah, qul lam tu'minu, ba ku yi imani ba tukunna, walakin qulu aslamna, sai da ku ce mun musulunta. Wato su musulmi ne. Idan kuna so ku zama mu'minai, sai mutum ya yi ƙoƙari wajen jajircewa a cikin musulunci, sannan Allah ya ba shi dama ya zama mumini. Allah ka samu na ciki. Wannan aya ta Suratul Hujurat, aya ta 14 ila akhirat sura, zuwa ƙarshen surar, wanda malam ya taɓo bayanan a cikin nan. Walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har sai imani ya shiga cikin zukatan. Bi ma'ana imani a zuciya yake, shi yake hana mutum ya fada cikin abin da ba a so ya fada. Mana ce kad uturida ala hada, wasu malamai sun kawo datsiya game da wannan, cewa wannan abin da ake nufi da wannan aya sabanin yadda malai kafa hujja da ita. Bi anna ma'anar aya, ma'anar ayar qulu aslamna, ku ce mun musulunta, abin da ake nufi ai anfadna bi zawahirina aw anqadna bi zawahirina, wato zahirin ayyukanmu sun ruguza mana musulunci. Fa hum munafiquna fil haqiqa, sai kasance su munafikai ne a bisa haqiqa. Me munafiki? Munafiki shine wanda ke bayyana musulunci ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. Za a yi sallah da shi, idan zo ba da zakka ma zai bayar, ta zama ta fita muminin ko musulmin yawa. Za a je aikin haji da shi, za a gani cikin mu da azumi masha Allah, amma ko bai yadda ba. Zahiri haka ne, amma baɗini ba haka ba. Yace wa hadha ahadu qawlayn mufassirin fi hadhihi al-aya al-karima. Wannan ayar ɗaya daga cikin fassarar da wasu malamai suka fassara cewa wannan ana nufin munafikai ne. Qalat al-a'rabu amanna, a'rab nan munafikai ne. Mana ya ce wa ujiba bil qawl al-akhar, sai aka ba su amsa akan wannan batun ba haka ba ne. Wa rujjiha, kuma wannan batun za mu karanta shine wanda aka rinjayar da shi kuma shine mafi ƙarfi. Wa huwa shine annahum laysu bi mu'minina kamilal iman, cewa wannan Larabawan ƙauyen ba mu'minai ba ne masu cikakken imani, wato ba su da imani a ce 100% ba su da shi. La annahum munafiquna, sannan ba munafikai ba ne. Duk da cewa Allah ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa, cewa Larabawan ƙauye sun fi kowa kafirci da kuma munafunci, saboda rayuwarsu ta badau ta ƙauye da rashin wadata da rashin wayewa, sannan da rashin sanin abubuwa na addini cikakke, sai gansu kamar suna karkata zuwa kafirci ko suna karkata zuwa ga munafunci, saboda abin sai musu bambarakwai, kamar ba su gane ba, imanin bai shiga zuciyarsu ba. To amma duk da haka wannan aya ba ta magana akan cewa wannan Laraba da suka ce amanna munafikai ne. Kama nufiyal imanu anil qatil, sai malai ba da misali kamar mutumin da yake musulmi ne ko mumini ya zo ya kisa, a lokacin an goge masa imani. Bi ma'ana duk mutumin da zai kisa, in dai mumini ne zai kisa, a lokacin babu imani tare da shi. Aka goge, aka share imani ga mazinaci, lokacin da yake mumini ne zai zina, a lokacin da yake zinan nan ba shi da imani. Wasariq, haka barawo, barawo in mumini ne zai sata, lokacin da zai sata nan ba shi da imani, sai daga ba imani da masa. Wa man la amanata la, da kuma wanda ba shi da amana, gashi mumini ne amma ba shi da amana. To haka in yi maka rashin amana a nan, sai kuma an jima sai imanin ya zo, sai ya tuba, sai ya istighfari, sai gan shi imanin sa ya dawo masa. Bi ma'ana imanin yana hana sabon Allah. A duk lokacin da imanin ka bai hana ka sabon Allah ba, imanin baya wajen. Allah ka ba mana imanin mu. Wa yu'ayyidu hadha siyaqul aya, ya ce abin da zai tabbatar da wannan nassin ayar da muka karanta. Fa inna surata min awwaliha, kaga wannan sura tun daga farkonta ila huna zuwa nan, fi nahyi anil ma'asi, suna hani ne akan wato sabon Allah. Suratul Hujurat suna magana ne akan kada mutum ya fada cikin sabon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya kunna ku imani, kar ku wuce nan gaba ga Allah da manzansa. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah samiun alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kar ku daga muryarku a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawl. Kar ku bayyana masa magana, yana faɗa kuna faɗa, kuna sa insa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda shashi kuke wa shashi. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. In kuka yi haka sai ayyukan ku su ruguje ba ku sani ba. Duk wannan dokokin da aka bayar, mutum ya kauce kada ya fada cikin inda ba a so.
Yace wa ahkamu ba'd al-husa, da kuma hukunce hukunce na wasu masu sabo, wa nahwi zalika, makamantan haka. Yace wa laysa fiha dhikrul munafiqin. Surar gabaki da ba a magana akan munafikai, ana magana ne akan bayan Allah musulmi ko muminai kada su fada cikin sabon Allah. Thumma qala ba'da zalik, sannan Allah ya ce bacin wannan, wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Kun ga ku wa'annan larabawan ƙauye da mu ma mun shiga ciki. In tuti'u Allah, in muka biyayya ga Allah, wa rasulahu, da manzansa, la yalitkum min a'malikum shay'a, ba za a rage muku ba daga cikin ayyukan. Cewa sallar ku tana nan intact, da azumin ku, da zakkar ku, da aikin hajjin ku suna nan intact, ba abin da za a taɓa. Amma muddin mutum bai biyayya ga Allah ba da manzansa, to ana rage sallarsa, ana rage zakkarsa, ana rage azuminsa, ana rage aikin hajjinsa. Sai je aikin hajji sau 20 ko 40 duk shekara, sai je aikin hajji. Duk azumi a Makka da Madina yake yi. Amma muddin ba biyayya da Allah da manzansa, ana ragewa, ana ragewa. In bai hankali sai je lahira ba komai, fankan fa yau. Allah ka mana afuwa. Mana ya ce Suratul Hujurat aya ta 14: walau kanu munafiqin, inda wa'annan laraban kawai munafikai ne, ma nafa'atuhum ta'a, ai da biyayya ba ta yi musu ba. Saboda shi munafiki ba musulmi ba ne. Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Cewa munafikai wanda suka mutu a bisa munafunci, fi darkil asfali minan nar, suna can ƙasan ƙasan wuta. Kaka kafare ma suna kansu ke, suna can ƙasa. Walan tajid lahum nasira, ba ka taɓa samun wanda zai agaje su. Yasa musulunci ya take tabbatar mana su, ya ce la ilaha illa wa la ilaha illa, ya ce muzabzabina, ba sa musulunci ba sa kafirci, suna tsakiya. Sura ce mai zaman kanta ta munafikai. To saboda munafiki ko da ya ibada ba ta masa amfani ba, shi bai da Allah ba, yana shakka akan Allah. Ya fi yadda da Allah uku, ko Allah ɗaya da rabi, ko Allah su biyu, ko kuma ya yarda da Allah bai yarda da annabtakan ma'aikin sa sallallahu, ko ya yarda da wani annabin bayan annabi. Kaga ya rubuta musulunci gabaki ɗaya. To ko da ya sallah ya azumi ba su amfani shi da komai ba. Sun maƙala, sannan Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Yace yayi amfani da adatu hasr, innamal mu'minuna, wato mu'minai na hakika, ko ba a samu mu'minai sai wa'annan. Su waye su? Alladhina amanu billah, wanda suka imani da Allah, wa rasuli, da manzansa, thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakka ba. Wato yanzu ko da za a samu musulmi in ya daga hannu zai addu'a, in ya ce a ta yi Allah zai amsa ko Allah ba zai amsa ba, ya yi shakka. Ka yi addu'a kanka tsaye, kar ka yi shakka cewa Allah zai amsa ko ba zai amsa, babu ruwanka, kawai ka yi addu'a. Idan mutum ya shakka yanzu addinin nan, inda aka ce wani Kirista ne a Sokoto, ran Juma'a sai a gan shi a masallaci, ran Lahadi a gan shi a coci. Sai aka kira shi aka ce, wani ya haka, yau mu ganka a masallaci, ran Lahadi mu ganka a coci? Ya ce ai na fi ku wayo, ya fi mu wayo. Wai da an je lahira ko ina ya yi attendance, ko ina da sunansa. Haka wannan shakka ce. To mutum ya shakka, daga cikin abin da yake sa mutane ba ya samun addu'a, Allah baya amsa musu, mutum ya addu'a yana shakka. Asalin ce ku yi addu'a wa antum muqinuna lil ijaba, ka sakankance Allah ya amsa maka. Ko da ka shekara 40 60 kana yi ba gani ba, duk lokacin da zaka ka sakankance Allah ya amsa maka. Ba ka san fallar da Allah ya maka ba. Allah ka amsa maka. Thumma lam yartabu, ba su yi taraddudi ba, ba su yi shakka ba akan imani da Allah da manzansa. Suratul Hujurat aya ta 15. Al-aya. Yani abin da ake nufi da nan, mala ce wallahu alam, Allah shine ke sani, annal mu'minina, cewa mu'minai kamilul iman, masu cikan imani, hum haula, su ne wa'annan alladhina amanu, me suka yi imani da wa? Billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Su ne mu'minai masu cikakken imani. La antum, banda ku, ku wannan larabawan ƙauyen ba ku samu wannan imanin ba. Bal antum muntafun ankum al-iman al-kamil, sai dai an goge muku, an kaurace muku, an zare muku imanin cikakke. Hata imanin sa 20 ne, 20% ne, 30% ne ko 40, ba su kai darajar irin wannan bayan Allah ba. Alladheena amanu billahi wa rasulihi wa lam yartabu, ba su shakka ba, ba su taraddudi ba, kawai imani. Sai Allah ce udkhulu fi silmi ka affata, ka je cikin musulunci ga baki ɗaya, kar ka sa kafa ɗaya a ciki kafa ɗaya a waje, munafunci kenan.
In ta yi daɗi, ɗaya ƙafa ka tana ciki, ai ga ka. In ba ta daɗi ba, ka zaro ta ta koma baya. An makara, an makara. Allah ya ƙare mana imani. Mana ce yu'ayyidu hadha, ya ce abin da zai tabbatar da wannan, annahu amarahum, cewa Allah ya umarce su, aw adina lahum, ko ya ba su izini, an yaqulu, sai aslamna. Yace walakin qulu aslamna, sai da ku ce ku kun musulunta. To da idan munafiki ne, ba za a ce musulunta ba. Munafiki ne, ya riga ya ruguza musuluncinsa, kuma shi bai da cewa shi munafikin ba ne, kuma ba zai nuna ku shi munafiki ba ne. Wal munafiq la yuqalu lahu dhalik, ya ce munafiki ba a faɗa masa haka. Walau kanu munafiqina da nafa anhum al-islam, ya ce da munafikai ne da an goge musu musulunci ba, kwata kwata ba su da musulunci. Wani munafiki ba musulmi ba ne. Kama nafa anhum al-iman, kamar da aka kore musu imani. Wa nahahum an yamunnu bi islamihim, sannan ya hana wayannan bayan Allah da su gori, shi alfahari da musulunci. Ce shikenan ya Rasulullahi, dama abin da kake so musulunta, to mun musulunta, ga dai mun zama mu'minai dai, mun zama cikin. To kada kai mutum gori, ba ke gori. Sallah, ai sallah kuke so ne, to gashi dai muna sallah nan dai, ba muna sallah ba, tunda muna sallah shikenan mun zama ɗaya. To kada ai gori. Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islam. Wa athbata lahum islaman, sai Allah tabbatar musu da musulunci yana nan. Wa nahahum an yamunnu bihi ala rasulillah. To tunda ku musulmi ne, kada ku yi sallam gori waje kun musulunta, ku bari Allah shine fa sani. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman, sai da Allah shine ya muku gori da shi da ku zuwa ga imani. Bai kamata kai Allah gori ba, kace Allah ka gani musulmi ko mai imani, ka ga ina sallah fa ya Allah, ina sallah. Ba sai ka faɗa Allah ba, Allah fi ka sani. Kace walau lam yakun islaman sahihan laqala, inda a ce ba musulunci na gaske ba ne, da Allah sai ya ce lam tuslimu, wanda ba musuluncin gaske ba ne sai a ce ba ku musulunta ba. Amma tunda musulunci na gaske ne, amma ba su kai wani imanin kamilul iman ba, sai aka ce qulu aslamna, kuna daraja first level kenan na farko. Bal antum kadibuna, ya ce lam tuslimu, ba ku musulunta ba. Munafiki za a gaya wannan ko kafiri, ƙarya kuke. Kama kadzabahum fi qawlihi, kuma yadda Allah ya ƙaryata munafikai a cikin faɗin su, nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ya ce me? Wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Hakika Allah ya san lalle munafikan nan makareta ne. Kaga munafiki ba magana cewa shi musulmi ko ya imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suratul Munafiqun aya ta farko. Wallahu a'lamu bis sawab, mallan ya ce Allah ne ku sani game da gaskiya a kan abin da aka ambata. Malam ya ɗora da cewa wa yantafi ba'da hada at-taqrir, ba'da hada at-taqdir wa at-tafsil da'wa at-taraduf. Yace kuma abin da za mu iya gogewa a cikin magana bacin kaddara wannan batu wajen bambance musulunci da imani da kuma fayyace magana filla filla game da musulunci da imani, da'awar taraduf, cewa musulunci da imani tafiyarsa ɗaya. Bi ma'ana duk musulmi mumini ne. To da akwai abin da mumini zai yi wani musulmin ba zai iya ba, amma ko duk abin da musulmi zai yi mumini zai iya yi da ƙari extra. Yace wa tashni'u man alzama bi anna al-islama law kana huwa al-umur adh-dhahira lakana yanbaghi alla yuqabil bidhalik. Wa tashni'u man alzama bi anna al-islama law kana huwa al-umur adh-dhahira lakana yanbaghi alla yuqabil bidhalik. Sannan kuma da munanta zance kamar da mutumin da ya lazumta wa musulunci cewa musulunci kadai shine abin da yake a bayyane, kuma da haka ne lakana yanbaghi alla yuqabala bidhalik, bai dace ba a hada shi da wannan batu na imani. Wala yaqbalu imanul mukhlis. To dan haka ne haka mutumin da yake mukhlisi ne, waya mukhlisi? Mai sallah dan Allah, mai azumi dan Allah, mai ba da zakka dan Allah, mai aikin haji dan Allah, mai musulunci dan Allah, baya buƙatar wani ya baya buƙatar burge jama'a, baya saka mutane cikin ayyukansa, Allah kawai ya dosa. Akwai su, kuma ba sai ka ɓata lokaci wajen neman su ba, akwai su, amma da wahala, da wahala a wannan zamani mutum ya yi musulunci dan Allah. Wani ma sai yake a bashi a san ya zo, kamar sallah asuba, sallar da take ba da wahala ga mutane. Idan an yi zo sallar nan sai ka gane wa ya zo, ko sai ka yi wani motsi an gane ka zo, irin masallacin nan wanda ba fitila.
Sai kai assalamu alaikum, sai kai haka, Ibrahim ne, sai an ji murya kawai ka zo sallah asuba. To haka shi kenan mutum ya bayyana sallar su ga mutane. Ko azumi, sai ya san yadda ya ko gane wallahi azumi yake ƙarfi da yaji, ba abinci aka kawo ba, ko yana ƙiyamul laili, sai ya nuna muku yana ƙiyamul laili a gida. Kaga ba ai ikhlasi ba. Allah ya gyara mana aiki. Mana ya ce wa hada zahirul fasad, wannan batu da suke faɗa kaga a ɓace ki, a lalace ki. Fa innahu qad taqaddama tanzirul iman wal islam, ya ce bayani game da wajen kamanta ko sasanta ko hada ko gwama musulunci da imani, wannan batu ya riga ya gabata. Bis shahadataini wa ghairihima, inda muke bayani game da kalmar shahada, inda suke haɗuwa suke rabuwa. Wa anna halatul iqtiran ghairu halatul infirad, kuma ga inda musulunci da imani suke haɗuwa daban yake da halin da musulunci daban imani daban. Wannan malam zai ba da misali, sai ce me? Fanzur ila kalmati shahada, kai duba zuwa kalmar shahada. Mu je kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mataki biyu gare ta, ƙwarbi gare ta: imani da Allah, imani da ma'aiki sallallahu. In ba wannan ba wannan, inda wannan sai da wannan. Dole in ka imani da Allah, ka imani da manzansa kuma yadda Allah yake so, ka imani da manzon Allah yadda Allah yake so. In ka imani da manzon Allah, dole ka imani da Allah kuma yadda Allah yake so da manzansa. Ka imani da Allah ba yadda kake so ba. Yasa za ka ga mutane da yawa suna zuwa mutuwa, ana ce su bar kalmar shahada, ba sa faɗa, saboda rayuwarsu gabaki ɗaya sun yi addini yadda suke so, ba yadda Allah da manzansa suke so. Kwata-kwata ba daidai suke. Malam sai ba misali da wannan hadisi, ya ce fa inna bi sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Wannan hadisi ne ingantacce, bayanin sa riga ya gabata. Asalin ce an umarce ni an uqatila an-nasa, na yaƙi mutane, hatta yaqulu la ilaha illallah. Su wai annas? Wanda ba musulmi ba. Tura sun ɗauki wannan hadisin suna cewa sallam yana yada addini da takobi. Ba haka ba ne. Ana nufin mutanen da suka hana musulunci ruwa gudu, su zai yaƙa. Amma Allah me ya ce? La ikraha fid din, no compulsion in religion, babu tilas a addini. Qad tabayyana rushd min al-ghay, hakika da kuma bata a bayyane suke, haske da baki a bayyane suke. To ba za a yi dole ba. Amma nan ana nufin annas waɗanda suka yaƙin musulunci, suke yaƙin musulunci kuma sun faɗa kalmar shahada, sun imani da ma'aikin sallallahu. Yace falau qalu la ilaha illallah wa ankaru risala. To da za mu samu mutum ya zo ce yana son musulunta, in ce sanin da zuwa bawan Allah. Yace me zan faɗa na shiga musulunci? Sai mu ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu. Sai ce shi ɗayan zai faɗa. Muka ce masa me ɗayan? Ashhadu an la ilaha illallah. To na biyun fa? Ashhadu anna muhammadar, ce shi ba zai faɗa ba. To wannan ba musulmi ba ne. Yace ma kanu yastahiquna al-isma. To kaga wannan ba za a ba su katangar da za ta hana a yaƙe su ba. Bal labudda an yaqulu, dole sai sun ce me? La ilaha illallah, babu abin bautawa bisa cancanta da dacewa. Saboda akwai waɗanda ake bautawa amma ba su dace ba. Ana bautawa Krishna, ana bautawa Buddha, ana bautawa Kurosi, ana bautawa naira, ana bautawa dala. Wani ma matarsa yake bautawa, wani kuma shugaban ƙasa yake bautawa. Kullum zai kwanta shugaban ƙasa, kullum ya tashi shugaban ƙasa, kullum ya tashi naira, zai kwanta naira. Me kun kullum zai kwanta naira? A Allah ya taso, Allah zai tafi, Allah sai kasance ya canza. To abin da ake nufi a nan, in ya ce la ilaha illallah qa'imina bi haqqiha, mutum ya bawa wannan kalma haƙƙinta. Wala yakunu qa'iman biha bi la ilaha illallah haqqal qiyam, kun mutum bai zama ya bawa wannan kalma kyakkyawan haƙƙinta bai da ake so, illa man saddaqa bi risala, sai mutumin da ya gazgata risalar ma'aikin sallah, ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa kaza man shahida anna muhammadar rasulullah, haka shi wanda ce ya shaida da ma'aikin sallam shine cikamakin annabawa, ba wani annabi bayansa, dan gatan Ubangiji, khalilur Rahman. Yace la yakunu qa'iman bi hadhihi shahadati haqqal qiyam, Mutum ba zai ba wannan kalma ba, ashhadu anna Muhammad rasulullah, kyakkyawar shaida da kuma ba ta haƙƙinta, illa man saddaqa, sai dai wanda ya gazgata hadha rasul fi kulli ma ja'a bi, sai wanda ya gazgata da wannan manzo da duk abin da ya zo da shi. Wannan manzo wane ne shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya zo da shi? Ya zo da alqur'ani. Qur'ani daga wajen wa yake? Daga wajen Allah. Waye Allah nan? Allah ne guda ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka yarda da wannan. Yace fa tadammanat at-tauhid. Yace kaga abin da tauhidi kadai ta Allah ya kunsa, wa idza tadammanat shahadat an la ilaha illa Allah ila shahadat anna Muhammadar rasulullah. Idan wannan imanin naka na tauhidi ya ƙunshi ba an bautawa bisan canta sai Allah, Allah sallam shine manzon Allah, kana al-muradu min shahadati an la ilaha illallah thabatu tauhid. Ashe idan aka faɗi kalmar la ilaha illallah ba ƙara shi ba, ana nufin tabbatar tauhidin Allah. Wa min shahada anna Muhammadar rasulullah ithbatu risala. Da kuma cikin faɗin shahadar anna Muhammadar rasulullah shine tabbatar da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan bambancin sai da ɗaya sai da ɗaya, amma akwai bambanci. To haka ma musulunci da imani. Mana ce kazalika al-islam wal iman idza qurina ko idza qurina ahaduhuma bil akhar. In aka hada musulunci da imani haka suke. Bi ma'ana idan mutum ya ce ya shaida da Allah a bisa tsarin musulunci, dole fa ya lazumci dole sai ya shaida da Muhammadu Rasulullah. In kuma yake ya shaida da Muhammadu Rasulullah, to dole fa sai ya shaida da la ilaha illallah. In kuma ya faɗe su gabaki ɗaya, ya ce ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna rasulullah, duk ya faɗe su gabaki ɗaya. To haka musulunci da imani. Idan aka faɗi musulunci daban, imani daban, ko ne zaman kansa yake. Amma idan aka faɗi musulunci ba imani, to musulunci ne ya taɓa har da imani. Idan aka ambaci imani ba musulunci, to imanin nan ya taɓa mai musulunci ko da ba imani. Yasa za mu ga in suka rabu ko ne zaman kansa yake. Misali, Allah ya kawo mana misali, kama fi qawli ta'ala, kuma Allah ke cewa innal muslimina wal muslimat, hakika musulmai maza da musulmai mata. Sai ce kuma wal mu'minina wal mu'minat, hakika mu'minai maza da mu'minai mata. An bambance su, ashe suna da bambanci. Suratul Ahzab aya ta 35. Wa qawlu, da faɗin sa an sallam a cikin addu'a, addu'ar da ake bayan sallah, Allahumma laka aslamtu bika amantu. Yace Allahumma laka aslamtu, ya Allah dan kai na musulunta, wa bika amantu, kuma gare ka ne imani, ko da kai ne imani. Kaga an kawo islam, an kawo iman. Wannan hadisin ingantacce ne, riga gabata. Mana ce kana al-muradu min ahadihima ghayr al-murad min al-akhar. Kaga abin da ake nufi da ɗaya ba shi ake nufi da ɗayan ba. Abin da ake nufi da laka aslamtu ba kuma shine ma'anar bika amantu ba. Abin da ake nufi da innal muslimina wal muslimat ba shi ake nufi da wal mu'minina wal mu'minat. Bambance yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Malam yake cewa wa kama qala sallallahu alaihi wasallam, faɗa al-islamu alaniyatun wal imanu fil qalb. Wannan hadisi bai inganta ba, an yi bayani sautin sati cewa al-islamu alaniya, musulunci shine abin da ya zo a fili, physically kake ganin sa, wal imanu fil qalb, kuma imani shine abin da ke cikin zuciya. Ma'anar ta inganta, amma hadisin bai inganta ba. Amma hadisin da zai fayyace wannan shine hadisin Jibril, hadisin sai na Umar amirul mu'minin, wanda yake bainama nahnu julusun, wata muna zaune da manyan sallam, istala alaina rajul, sai mutum ya bullo gare mu, shadid bayad thiyab, mai tsananin farin tufafi, wa shadid sawad sha'r, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi athar safar, ba a ganin alamun tafiya gare shi, saboda sahara ce, ga ƙura, ga irin desert storm nan, guguwar nan ta taso. Kaga in bako ne matafi, za ga farin kayan ya yi dishi dishi, alama ya sha ƙura a hanyar, ko ba gan shi da bakin gashi ba, duk za ga akwai ragowar yashi a gashinsa. Kuma ya za a gan shi fes fes, kuma ba dan gari ba musulunci ba. Yace wala ya arifu minna ahad, ba wanda ya san shi daga cikin. Hatta jalasa ne sallallahu sai da zuwa jama'in sallam, fa asnada rukbatai ila rukbatai, ya jingina gwiwarsa zuwa gwiwar manyan sallam. Wanda ba cika wannan ba, sahabbai ba cika irin wannan zaman ba, suna girmama annabi sallam, suna ganin girman sa da kwarjinin sa. Amr bin As yake cewa wallahi in ka tambaye ni da siffanta maka annabi sallam fuskar sa, bai in siffanta maka sai da ba na iya kallon sa na koshi, ba na iya kallon sa na koshi, sallallahu alaihi wasallam. Kare da sahabbai ce ba su iya kallon sa su koshi saboda kwarjinin sa.
To amma dan a jawo hankalinsu, a join attention ɗinsu cewa za a ba su bayani na musulunci cikakke, su kasa kunne su hankalta. Ya zo jingina gwiwarsa zuwa gwiwar ma'aikin sallah, sai ya ɗaura tafukansa akan cinyar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ba a cika yi ba, kuma ba su taɓa ganin haka ba. Sai ya ce ya Muhammad, ya kuwa ce ya Rasulullah. Ya ka ce ya Muhammad, ba ka ce ya Rasulullah ba, wane ne kai, daga ina kake? Wanda ma hankalinsa baya nan ya sake kallowa, hankalinsa ya dawo. Ya ce akhbirni anil islam, ba an labari game da musulunci. A sallam kai tsaye ba shi amsa. To da ya san wane ne shi, ya san mala'ika ne. Ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salat wa tu'ti zakah wa tasumu Ramadan wa tuhajjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Sai ga masa ayyuka na fili physically wanda mutum zai yi. Ya ce sadaqta, ya ce kai gaskiya. Mamaki na wajen 10 kenan. Ya ce is'aluhu wa saddiqu fa ajibna lahu, muke mamaki yana tambayar su ko na gaskata shi. Ka san matambayi mafi yawa bai san abu ba ne. Ya ce fa akhbirni anil iman, kamar labari game da imani. Me imani? Bai sake bayyana musulunci ba. Inda a ce imanin shine musulunci, ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salah. Ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'minu bi qadri khairi wa sharri. To ashe akwai bambanci. Shine malam abin da yake so faɗa a nan. Sai sake kawo ɗaya hadisin da bai inganta ba, amma wannan hadisi ya fayyace wannan lallai imani daban, musulunci daban. Malam ya ce wa idan farada ahaduhuma, idan ɗaya yake bandu shi kadai, aka ce islam musulunci, shamila ma'ana al-akhar wa hukma. To idan aka ce musulunci a nan ya ƙunshi ɗayan shine imani har da hukuncinsa. Haka idan aka ce imani ba musulunci, nan imani ya ƙunshi musulunci da hukuncinsa. Ba kama fil faqiri wal miskini wa nadha'iri, kamar yadda ake magana a ce miskini da fakiri. Idan aka zo a masallacin nan kamar akwai wani sunansa fakiri, wani miskini ne. Wane ne fakir? Fakiri shine wanda baya da abincin yau, sai ya fita ya samu. Idan aka yi kafiyu, shi da iyalansa sai dai sai ta hamma, ba dama a fita. Shi miskini shine wanda yake da abincin shekara, sai bin sabon ma ba miskini ba ne, wanda ba da abincin shekara. Duk da wani famsel ko wani darakta ko can audit wajen finance suka wani kuskure, ba albashi, shi kenan ya shiga uku. Allah ya mu. To mutumin da baya da abincin shekara miskini ne. To amma idan aka zo aka ba da kalmar miskini ta hada hadda fakiru hadda miskini kansa. Idan kuma aka kalmar fakiru ba miskini, to fakirin nan ya hada hadda wannan miskinin da kuma wanda yake ma bai kai wannan abun ba. Amma idan aka baka ce ga fakiru ga miskini, to an bambanta. Kamar yadda Allah ya tashi bayani game da wanda za a ba zakka, ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i, ya ce wal masakin. Kaga matakan daban-daban ne, har miskini zai samu wannan zakar. To kaga sai samun za a iya bashi zakka a yanzu. Muna kira ga hukumar zakka ta dinga bibiyar ma'aikata, ana dan ba su dan wani kasafi abin da ya sauka. Allah taimake mu. Mana ce wannan za'i da makamantan irin wannan. Fa inna lafzal faqiri, kaga lafazin faqiri, wal miskin da miskini, idan ijtama'a iftaraqa, idan suka haɗu sai su rabu. Wa idza iftaraqa ijtama'a, idan suka rabu sai su haɗu. Me ake nufi a nan? Idan suka haɗu, fakiri da miskini, to ko ne zama kansa yake, ga miskini ga fakiri, daban-daban suke. To kuma sai ce wa idza iftaraqa, in sun bambanta, ijtama'a. Idan aka ce wannan fakiru ne, ba a ce miskini ba, to ya haɗe haɗe shi. Haka musulmi da mumini, idan aka ce ya ayyuhal muslimun kadai, to hadda muminai. Idan kuma aka ce ya ayyuhal mu'minun, hadda musulmai. Idan kuma aka ce ya ayyuhal muslimuna, ya ayyuhal mu'minun, kowa zaman kansa yake, ko da matsayin ba ɗaya ba. Mana ce fa hal yuqalu fi qawli ta'ala, shin ya dace a faɗi wannan a cikin faɗin tabaraka wa ta'ala, it'amu asharata masakin, a ciyar da miskinai 10, annahu yu'ta al-muqil dun al-mu'dam, a ba miskinai guda 10? To nan wa za a ba? Shin za a ba wa miskini ne banda wanda baya da shi? Ka san akwai da kwata-kwata ma baya da shi, wanda bai fita aiki ba ko baya da aiki.
Kuma akwai wanda ya ɗan kuɗin amma miskini ne shi. Nan miskini kadai za a ba, banda wanda baya da shi? Aw bil aks, ko kuma a ba wanda baya shi kwata kwata, a bar miskinin kansa? Bacin ayat ta ce miskin asharata masakin. Wa kaza fi qawli ta'ala, aka ban tabaraka wa ta'ala, wa in tukhfuha wa tutuha al fuqara, inda za ku yi sadakan nan kuka ɓoye ta kuka ba fuqara, fakirai, ba a ce miskine ba. Don sai a lalabo dole sai miskini wanda baya da komai, ko kuma fakiri ya shi ake nufi wanda baya da komai, miskini mai dan kaɗan ba za a bashi ba. Wa huwa khairul lakum, shi muku alkhairi. Kaga nan abin da ake nufi miskini da fakiri duk sun shiga ciki. Can an ce asharatu masakin, na kuma aka ce tutuhal fuqara. To inda aka ce miskin ya hada da fakiri, nan da aka ce fuqara ya hada da wa? Miskin. Wallahu a'lam. Mana ce wanda dafa aidan tashni'u man qala, ya ce sannan yadda wa'anda suka aibanta wannan magana suka kawo magana ka kausa akai, yadda maganar za ta kau, wannan ka kausan maganar wanda ya ce ma hukum man amana wa lam yuslim, menene hukuncin mutumin da ya imani amma bai musulunta ba? Shin zai yi mutum ya imani bai musulunta ba? Aw aslama wa lam yu'min, ko ya musulunta bai imani ba? Nabi zai yi mutum ya musulunta bai imani ba, amma mutum ya imani bai musulunta ba, ta kaka, ta kaka mutum ya imani bai musulunta ba? Idan aka samu wanda ba musulmi ba ya zo ce ya yarda da Allah ɗaya, ya yarda da Annabi sallam shine cikamakin annaba sallam, ya yarda da risalarsa, ya ka da wannan, ka zama musulmi, ka zama musulmi. Yace fi dunya wal akhirah, sannan a duniya da lahira matsayinsu da hukuncin mutumin da ya imani bai musulunta ba ko mutumin da ya musulunta bai imani ba a duniya da lahira. Yace fa man athbata li ahadihima hukman, duk wanda ya tabbatar da ɗaya hukunci daga cikin su, bi thabitin lil akhar zahara butlanu qawlihi, dan ya tabbatar da ɗayan, to maganar sa wacce take faɗa an gane cewa ba daidai bace kuma ta ruguje. Wa yuqalu lahu fi muqabalati tashni'ihi, sai a ce masa saboda irin maganar da ya faɗa mara kyau, anta taqulu, kai kana cewa al muslimu huwa al mu'min, musulmi shine mumini. Kuma Allah yana faɗan akasin haka, Allah ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Sai so yake tabbatar maka da wannan philosophy din, ai dukkan musulmi shine mumini, duk tafiyarsa ɗaya. To shi da aka ce masa inda aka faɗi musulmi aka faɗi imani ko daban yake, amma idan aka keɓance aka ce musulmi ake nufi shi kaɗai, to ya haɗa hadda mumini. Haka idan aka ce mumini shi kaɗai ake nufi a nan, ya haɗa hadda musulmi. Faja'alahuma ghayraini, sai sun yasu daban-daban, wato ghaira ghayraini guda biyu, wato daban-daban, musulmi daban, mumini daban. Wa qad qila sallam, aka ce maki sallam, malaka an fulanin, wallahi inni la arahu mu'minan. Wani sahabi ya ce ya rasulullah, me hada ka da wani, ɓaci ni ina ganin sa mumini. Qala san ce aw musliman aw musliman aw musliman, sallallahu alaihi wasallam. Yace ko dai musulmi, ko dai musulmi, ko dai musulmi. Wato saboda imani abu ne na zuciya. Sai sai an ga wani ya ce ahsabuhu mu'minan, ina fata ya zama mumini, ina kyautata zato mumini ne. Baka ce kai tsaye 100% wani mumini ba ne, sai ka ce wani musulmi ne. Ya za ka ce da wani na musulmi ne? Ka san ya kalmar shahada, yana zuwa masallaci, in yana da kuɗin zakka ya bayar, in ba da kuɗin zakka shikenan. Muna azumi da shi, yana da kuɗin aikin hajji ya tafi, in ba da kuɗin aikin hajji muna zaune da shi. Abubuwa na physical yana yi, ce wani musulmi ne kai tsaye. Amma ka ce da wani mumini kai tsaye, a saboda abu ne na zuciya. Malam ya ce wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 27, hadisi mai lamba 1478. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 150. Hasan ya faɗa sau uku, ya ce an musliman an musliman, fa athbata lahu al-islam. Hasan sai tabbatar masa da musulunci. Wa tawaqqafa fi ism al-iman. Hasan sai ya tsaya bai ce masa mumini ba. Yace fa man qala, ha duk wanda ya ce kuma sawa, ashe duk ɗaya ne, kana mukhalifan, ya saba wa annabi an. Wal wajibu, abin da ya fi dacewa, raddu mawarid an-niza ila Allah wa rasul, Yace duk lokacin da aka samu saɓani a addini, a mai da su zuwa ga Allah, ina mu samu magana Allah a Qur'ani, a mai zuwa ga Annabi sallam, ana mu samu magana Annabi a cikin hadisansa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minun billahi wal yawmil akhir. Mana ce wa qad yatara'a fi ba'd an-nusus mu'aradatan. Yace ta idan mutum na bincike yana kan nasoshi ya ga sabanin irin wannan ko abin da zai kawo tasgaro a cikin maganar da muke dora. Yace amma a irin nan wala mu'aradata, ya ce ba abin da zai kawo tasgaro ya kawo cikas wajen fahimta. Bihamdillahi ta'ala, muna gode Allah bisa haka. Walakin na sha'ana, sai dai sha'anin wannan al'amari, ya ce fit tawfiq, ya ce wajen daidaitawa ko wajen dacewa. Kuma wa yake ba da dacewa? Allah. Yace wa billahi tawfiq, Allah shi ke ba da tawfiq. Wato Allah ya ba mutum dama ya gane, ya fayyace wannan musulmi ne, wannan mumini ne. Akwai bambanci, wannan suna haɗuwa, nan suna rabuwa. Yace Allah nake wafaka mutum, ba dabararsa ba, ba kuɗinsa ba. Wa amma al-ihtijaju bi qawli ta'ala, amma masu kafa hujja da faɗin tabaraka wa ta'ala, fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin, sai muka fitar daga wannan garin duk wanda ya kasance mumini ne, wanda Allah zai halaka garin. Fa ma wajadna fiha ghayra baitin lil muslimin, ba mu samu daga cikin wannan gari sai gidajen da suke na musulmi ne. Sai ce to ai a nan gashi nan mu tafiya ɗaya ce, tunda an fitar da musulmi aka bi kafirai, Allah ya halaka su. An fitar da muminai, Allah ya halaka kafirai. Suratul Zariyat aya 35 zuwa 36. Ala taradufil islami wal iman, to suna ganin nan musulunci shine imani, imani shine musulunci. Mana ce fala hujjata fihi, babu hujja a wannan, li'anna al baita al mukharraj kanu muttasifin bil islam wal iman. To da gidan da aka ce za a fitar da su, a cikin su akwai mu'minai, akwai musulmi, kamar da gidajen mu yake. A gidajen mu akwai gidan da yake duk musulmi ne, ba mumini ko ɗaya. Kuma ta ya samu gidan dukkan su muminai ne, sun tsallake marhala ta musulunci. Kuma ana samun wani gidan akwai musulmi a ciki, akwai mumini a ciki, ko matar mumina mijin musulmi, Allah shirye shi, ko mijin mumini matar musulma, ko kuma iyayen musulmi ƴaƴan muminai, masha Allah, wannan gida ya daɗi, sai su janye, sai su ja iyayen su shiga aljanna gaba ki. Allah ka sa mu dace. Malam ya ce wala yalzamu min ittisafi bihi ma taradufihim. Yace ba dole ba ne dan an wasafta gidajen nasu da imani da musulunci a ce ma'anarsa ɗaya. A dole a ciki akwai wanda yake musulmi ne, akwai wanda yake kuma mumini ne, kuma Allah alƙawari zai tsayar da su, Allah ka tsayar da mu. Ma ya ce wa zahir, abin da bayyana a nan, anna hadhihi mu'aradat, wanda suke kawo mana cikas, suke kawo tasgaro wajen fahimtar nan akan cewa lallai musulunci da imani abu ɗaya ne. Yace lam tathbut an Abi Hanifa radiyallahu anhu. Ko su mutanen Hanafiya suke jingina wannan batu ga game da Abi Hanifa, shi ya faɗa. Yace wannan bayani bai tabbato ga Abi Hanifa ba. Wa innama hiya min al ashab, sai daga cikin ɗalibansa, sahabbansa wanda suka ɗauki karatu daga su suke da wannan ra'ayi. Fa inna ghalibaha saqat, mafi yawan wannan batutuwa da ra'ayika saqat, wato ba su da hujja, ba su da makama. La yartadihi Abu Hanifa, shi kansa Abu Hanifa ba zai yarda da wannan ba. Malam sai ba mu wani bayani, ya ce wa qad haka at-Tahawi, Imam at-Tahawi ya ba da wani labari, hikayata Abi Hanifa, labarin Abi Hanifa ma Hammad ibn Zaid, da Hammad ibn Zaid, wa anna Hammad ibn Zaid lamma ruwiya lahu hadith, shi Hammad ibn Zaid daukin malaman hadisi ne. Lokacin da aka rawaito masa da wannan hadisi, aka tambaya hadisin sallallahu ake ce masa ma huwa islam ko ma huwa afdalul islam ko ayyul Islami afdal ya Rasulullah, sai ka wannan hadisi, wai musulunci ne falala. Zuwa ƙarshen hadisin, asal mai ba da amsa ya ce ala tarahu, yake ga Abu Hanifa, ba ka gane ce al-islam afdal, musulunci ne yafi? Yace me? Al-iman, wato musuluncin da yafi na mutum wanda yafi shine imani billah, iman da Allah. Sai ambaci ne thumma ja'ala al-hijrata, sai sa hijira, sai sa jihadi daga cikin imani. Kaga nan an bambance kenan, wani musulunci ne yafi, sai aka kawo imani. Wato ashe akwai mutumin da zai musulunci ba, amma ba musulunci wanda yafi ba, ba the best Islam ba, ko da ba shi da imani. Sura minti 2. Akwai wanda zai yi musulunci ya san best Islam, Saboda yana da imani. Atma sallam, wani musulunci ne yafi? Yace al-iman. Sai ambaci kuma da hijira da jihadi duk suna cikin imani. Saboda mutumin da bai imani ba zai iya hijira ba, ya bar matarsa, ya bar iyalansa, ya bar kasuwancinsa, ya bar iyayensa, ba zai iya sai mai imani. Haka jihadi, ka fita da dukiyarka ka dawo babu dukiyar, ko ka tafi ranka ba zai dawo ba, kashi sai mai imani. A sai an jarraba. Fa sakata Abu Hanifa, Abu Hanifa sai shiru ga wannan magana. Fa qala ba'du ashabi, sai wani cikin sahabbansa ya ce da Abi Hanifa, ala tujibu ya Aba Hanifa? Malamin su ne, malamin su an gaya masa abin da zai kasa magana. Yace haba Abu Hanifa, ba ka ce masa komai ba ne? Yace qala, sai ya ce musu Abu Hanifa, ya ce bi ma ujibu, da me zan bashi amsa? Wa huwa yuhaddithuni bi hadha an sallam, ba ce ina ban bayani game da hadisi ma sallam, me zan ci? Ra'ayina daban, hadisin sallam da ya faɗa sabanin nawa, sai na bashi amsa. Haka yadda magabata su, inda a ce hadisin ya inganta da ba matsala. Wato magabata na ƙwarai, idan mutum na aiki kace an sallam ya ce kaza, sai mutum ya bari, ya ce Allah ra'su wal ayn ajnabi. Ba za ka kawo wani ra'ayinka ba ko wani tunaninka kana ai to ai kaza ne. Sabon da sallam ya ga zoben gwal a hannunsa, an sallam ya zare yayar, ya ce wuta ce. Sai Musa ya ce masa, to ɗauki mana ka je ka sayar. Ya ce zoben da annabi sallam ya cire yayar, ni na ɗauka? Ka san a wannan zamani ko a ɗauka zai sai kaɗan. Wa qalilun mahum, Allah ya sa muna ciki. To wannan hadisi bai inganta ba. Imam Ahmad ya rawaito shi da Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa ta hanyar Ma'mar an Ayyub an Abi Qilaba an Amr ibn Abasa bihi da wannan hadisi. Imam Albani ya da'afa shi a cikin Da'if at-Targhib wa Tarhib, hadisi mai lamba 686. Lokaci yayi? Tayyib, ina ganin za mu tsaya nan, za mu tashi wa min thamarati hadha al-ikhtilaf. Wato daga cikin wato fa'idoji da za mu ƙaru daga cikin wannan saɓani, bambanci tsakanin musulunci da imani, inda suke haɗa suke rabuwa, akwai fa'idoji da dama wanda za mu ɗauke su insha Allah sati mai zuwa in Allah ya kai mu da lafiya. Dan tsara inda akwai tambaya ɗauko biyu sai a yi. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.